Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel tamu mai suna Hausa Crypto. A yau insha Allahu darasin namu zai ɗora ne akan wani sabon application mai suna Gospay, wanda za ka je ka siyi XOF, sannan ka maida wannan XOF ɗin ka tafi zuwa Binance ka je ka sai da shi. Shi wannan application za mu ce yana kama da Easy Paysal ne, to amma kuma da bambanci na suna da kuma transaction. Shi Easy Paysal, yayin da ka zo deposit za a caje ka, sanda ka zo withdrawing ma za a caje ka. To wannan za a caje ka ne kaɗai a gurin yin deposit. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, ina roƙon ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa. Bidiyon namu yau zai ɗora ne akan yadda ake ƙirƙirar wannan application, domin shi a wannan kai da wannan account. Domin shi wannan account, ko in ce ba application ne da shi ba, ballantana ka tafi Play Store kai tsaye ka ɗauke shi. Yadda ka kai da searching dai gaskiya ba ka gan shi ba, kuma sannan website ɗin sai wani lokacin yana da wahalar shiga ko ganewa. To amma zan ajiye muku link na wanda za ku hau ku yi registration na wannan application, na wannan website, domin sauƙaƙa muku komai da komai. Ina roƙon ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Wannan shine feji za mu ce na farko idan za ka yi registration. Gashi nan sun sa Gospay create account. Nan farko za ka saka sunanka ne. Da yake ni ina da shi, zan buɗe wa ina da shi already, to zan yi amfani na buɗe wani sabon account da wani sunan daban domin yin tutorial. Amma gashi yadda kuke gani, za ka saka first name ɗinka a sama, last name a ƙasa kenan. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka shigo nan kuma ka yi choosing country ɗinka. Tunda mu muna cikin ƙasa Naija ne, sai mu zaɓi ƙasarmu ta Nigeria. Uwa ba. Gashi nan mun ɗora Nigeria. City nan kuma za ka zaɓi garinka ne, kamar ni bara in saka Kano kawai kai tsaye, tunda ina Kano. Sai kuma phone number. A nan phone number ana so ka saka lambar da take kamar wadda kake WhatsApp da ita. Gashi nan sun sa number WhatsApp preferably, alal misali, domin za ka yi chatting da su ne ta WhatsApp wajen kammala wannan registration. To misali bara ku ga, kuma sannan sun sa with prefix da wannan plus ɗin nan na gaba za a ce, gashi nan kamar mu +234. Wannan ita ce lamba ta ta WhatsApp, bara in sa ta. Yawwa, gashi nan na sa. Sai Binance username. Kamar wanda suke da account na Binance, wanda suke ɗan yawan yin P2P alal misali, ko wannan, za ka ga mutum yana da nickname ɗinsa da yake amfani da shi a Binance. Alal misali bara in saka nawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani na saka. Amma ba ka da shi, kawai za ka iya sawa. In ya so daga baya in ka buɗe Binance ɗin sai ka rubuta wannan sunan. Nan abin da za ka ɗora a nan shine email address ɗinka, kamar haka yadda kuke gani. Yawwa, gashi nan na ɗora email address. Sai nan kuma za ka zaɓi password. Alal misali, to bara mu saka wani suna a zaman password ɗinmu. Gashi nan na saka wannan a zaman password. Idan ka gama haka, abin da za ka yi na gaba shine sai ka dawo nan inda aka saka create account. Gashi nan.
Sai ka shige shi. Gashi nan ya tafi yana yin loading. Network ne ke ɗan yi mana wasa. Ina kunna shi na kashe. Yauwa, gashi nan kamar da kuke gani ya kawo mu page na gaba. Amma a page na gaba gashi nan an bani nickname na wannan ɗin, gashi nan HB, farkon sunan da na yi amfani da shi da kuma second name da na yi amfani da shi, wato last name. Shine kamar haka yadda kuke gani. Gashi nan sun nuna mun already ma sun yi activation. Domin wani za su nuna maka cewa za su tura maka da lamba ta za ka zuwa email ɗinka, activation code, ka je ka yi activation. To amma nan already sun yi activation ɗin. Yanzu abin da za ka yi a nan shine validate my account. Gashi nan a sama za ku ga nan an sa mana validate my account. Gashi nan. To abin da za ka yi a nan, sai ka danna nan inda aka saka validate my account. To gashi nan abin da suke buƙata. Suka sa validate your account, type of ID, ka zaɓi kalar ID card ɗin da kake so ka yi amfani da su. Suna da ID ƙwaya uku ne alal misali. Gashi nan passport, identity card or driving license. Misali mu zaɓi identity card. Sai kuma file na gaba da za ka zaɓa shine add the file ID. Za ka shiga nan, za ka ɗora hoton wannan ID card ɗin naka da ka zaɓa na ɗan ƙasa. Ana buƙatar kamar plastic dai, ba wai slip ba. Yauwa, sannan kuma ya kasance original ɗin kake da shi. Shi za ka saka. In ɗaukar hotonsa za ka yi, in camcorder ne, gashi nan dai sun bayar, amma kyamara za ka shiga ko kuma kawai ka shiga kyamara ka yi mai hoto. Add a selfie of yourself holding the ID. Za ka yi wa kanka selfie sannan kuma kana riƙe da ID card ɗin naka a hannunka. Shine abin da suka ce. Sai ka shiga nan gurin, sai ka ɗauko hoton shi ma. Ka yi holding ɗin ID card ɗinka a hannu sannan ka shiga ka ɗauko hoton. Sai wannan shine last step a yadda ake validating na account na wannan GoesPay ɗin. Shine suka ce, "Please send us a video on WhatsApp holding front of the ID card and film a video with the following content." Suka ce da Allah ka turo mana hoto, kai ka turo mana bidiyo kana riƙe da wannan ID card ɗin da ka tura musu shi a sama. Yau don su tabbatar ai original ne mai yi ne, ba wai kawai virtual ba ne ka tura musu hotonsa. Kana riƙe da shi sannan kuma ka yi mana bidiyo da wannan rubutun da muka yi na ƙas. Gashi nan an sa IMXS. Wannan XS ɗin za ka cire ta ne, za ka saka full name ɗinka. Sai ka ce I am, alal misali, I am wane wane, I am Abubakar Sani, I am Musbahu ‘yan Ahmad, duk za ka iya wannan alal misali in sunanka kenan. Kamar ni zan sa I am Yunusa Abdullahi misali. Sai ka sa "I trade USDT and other cryptocurrencies with the Goes merchant. I promise that the source of the fund is legal and I guarantee that any information or document submitted are true, legal and complete. Cryptocurrencies or fiat currencies are not used for illegal purpose. I assume legal responsibility for any action." Nan da za mu iya cewa kamar rantsuwa ce kake yi musu cewa abin da za ka yi amfani da wannan account naka, za ka yi amfani da shi ne wajen trading na cryptocurrency, sannan kuma kuɗin da za ka yi amfani da shi wajen yi su ma halastattu ne. Sannan kuma bayanan da ka ba su na baya na ID card ɗinka na menene cewa fa na gaskiya ne. Sannan kuma ka ce za ka ɗauki duk wani alhaki Na yin amfani da wasu abubuwa wanda suka saɓa wa'yancan, ma'ana in ka ba su ba daidai ba kuma abin ya zo daga baya ya tashi, to za su iya, shine suka ce maka "I assume legal responsibility for my action." Amma legal responsibility ne, ƙara ce wannan dai ka yadda a rantsuwar da kai. Sai ka dawo nan ƙasa, sai ka yi ticking. Shi kenan, sai ka tura musu send request. Yauwa, misali ga irin hotunan nan. Wannan shine, kun ga yadda mutum zai riƙe hotonsa a daidai lokacin da zai yi wannan registration, kai zai ɗauki hotonsa. Kar ka kare fuskarka, kar kuma hannunka ya kare ID card ɗin. Kaga sun mai good. Sannan kuma ga shi, kar ka turo shi kawai a kasance shi ake gani, ba a ganin fuskarka, kuma ka rufe shi, gashi nan. Ya wannan shine yadda ake creating na wannan account da kuma yadda ake validating ɗinsa. Mun gode, sai wani lokacin da za mu ci gaba da kawo muku wasu sababbin bidiyon a wannan tasha taku mai suna Hausa Crypto, waɗanda suka shafi arbitrage trade. Na gode.